Wani lokaci zan gani ko a jarida ko a wani guri, shin na mutu ne ko ina nan. Na yi wata waƙa mai suna Mutum a wannan lokacin don tunasar da mutane cewa ina nan. Sunana Muhammad Gali Yusuf, wanda aka fi sani da Galin Money. An haife ni a unguwar Kusfa wanda yake garin Zaria City a Kaduna, tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, na fara karatu na kamar yadda manzo Allah ya yi umarni sallallahu alaihi wa alihi. Addibu auladikum ala salasati hisalin hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul Qur'an. Daga nan na je Provincial Arabic wanda yake ƙofar gidan mai martaba Sarkin Zazzau a wancan lokaci. Na kuma je Jama'atu College. To duk dai karatuttukan da na yi ya fi ƙarfi ɓangaren addini. A taƙaice ina da iyali da yara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da ya kawo ni industry, ina da yaya Alhaji Na Ta'ala Aliyu wanda suke da Jari Film Production. A lokacin suna ba da haya na cassette da sauransu. Sai suka yi yunƙurin cewa suna so su yi fim. Ni kuma a lokacin muna yin waƙa, amma waƙan da muke yi waƙan yabon Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, na bandiri da sauran waƙoƙi na makarantun Islamiyya. To a lokacin an fara sa waƙa a fim 'yan kaɗan lokacin da ake yin fim ɗin. Sai ya gayyace ni ya ce yana so don in zo ni ma da Allah akwai fim da za su yi in ɗan yi musu waƙa a ciki. Da na zo kuma na yi waƙan cikin yardan Allah suka ce ta yi. To daga nan aka fara. Wani fim ne wanda Jari Film Production suka yi, sunansa Tagwayen Soyayya. To ai ban yi wani fina-finai da yawa ba, shi ma waƙoƙin ba da yawa dai ne ba. Nufi ne na Allah kuma da yake duk wanda aka yi sai Allah ya sa nasara a ciki. Da na fi son harkata musamman a baya, tunda ni fim ma an ta da yawa ma akan gayyace ni in yi, ban cika damuwa da sai na fito a ciki ba. Na fi so dai in yi abin da ya shafe ni. Wanda ta fi burge ni ba shi ne wanda mutane suka fi so ba. Wanda dai ta fi shahara wanda na yi a waƙar fim ita ce waƙar Wasila, wanda ni na yi waƙar na part 1 da part 2. Bari in yi rera maka na Jamilu Jamilu. Jamilu Jamilu na Jamilu ka zo gani, ni ne kai nake ƙauna.
Kai nake ƙauna, ka yafe min laifina, kai ceto a gun raina iye.
Iye yare a a iye yare ai soyayya. Bari ba zan bari ba, bari ki je Wasila. A yau da ke nake yi, dan yau fa ke nake so.
Yau fa ke nake so, ina yabo a gunki, dan ni yau da.
To ka je dai. Wani lokaci zan gani ko a jarida ko a wani guri, shin na mutu ne ko ina nan. Na yi wata waƙa mai suna Mutum a wannan lokacin don tunasar da mutane cewa ina nan a raye. Sai dai kawai harkar ne da yake ba mu yi yanzu kamar na da.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Dan ni a duk harkar da ake na fi sha'awa abubuwan da zai zama na ko da bayan ba mutum ya aje wani tarihi wanda ba za a manta da shi ba. Abin da ya shafi wa'azantarwa da tunasar da al'umma da sauransu bayan nishaɗi ɗin. To abin da yake faranta min rai musamman in ga mutum mai bin mahaifiyarsa ko a menene, in ga mutum na kyautata ma mahaifiyarsa, ina son wannan abu. To ka ga shi kenan shine wannan. In ga ko mutum ya ɗauki iyayensa ba bakin komai ba. Ai dama sun zo sun same mu da sana'o'inmu ne.
Kuma yadda duniya ke caccanzawa, za ga wani lokaci ka bar wancan ka kama wannan, wani lokaci ka bar wannan ka kama wancan. To haka har yanzu dai a haka ake. Akwai abubuwa da dama, musamman lokacin dai da aka ce na samu haihuwa, na haifi ɗa namiji. To kaman wannan lokacin ba zan taɓa mantawa da shi ba, yana nan a raina. Ito dama ai darul bala'i ne wamtihanati inda muke. Dama gidan baƙin cikin ne shi wannan, ba za a yi maganar shi ba. Shi dama dole in dai kana da rai kawai kullum za ka haɗu da shi. To kaga dole ba ma za ka iya tsayar da wani guda ɗaya ba. Kullum za ka haɗu da shi. In ka haɗu da wannan ɗan ƙarami, ƙila gobe wancan babba, to kaga dole ma za ka mammanta wannan. Komai ma mutum zai kawai ji tsoron Allah. Don haka kawai inna akramakum indallahi atqakum, a kome za ka yi ka ji tsoron Allah abin da za ka yi. Wannan shi ne kawai shawara.